الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى، فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. جماعة musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Attanin 20 ga watan Ramadan, hijirar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan uku miladiya Annabi Isa alaihi salam 2026, inda muke haɗuwa a wannan makaranta kuma zawiyar Qadiriyya da ke Ƙofar Atiku domin gabatar da hikayar tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin littafin Kifayatu Du'afa Sudan fi bayani tafsirin Alƙur'an na babban malamin addinin musulunci a Sheikh Abdullahi ibn Fodio radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana, ya buɗa mana, ya sanya mana ikhlasi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la ikraha fid din, qad tabayyana rushd min al-ghayy, faman yakfur bit-taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha, wallahu sami'un alim. La ikraha, babu cilasawa, fi din, cikin addini, li ahli al-ahdi, ga mutanen da an kai alƙawali da su, wai kahiran amana, waɗanda aka yi amana da su suka zamna cikin ƙasashen musulmi bisa ga sharaɗin za su ci gaba da gudanar da addinin su wanda suka yi na Yahudanci ko na Nasaranci. Yawwa, suna bisa ga addinin su na Yahudanci ko Nasaranci da sharaɗin su zamna ƙasar musulmi, za a kula da su, a kare mutuncinsu, a kare dukiyarsu, a kare lahiyarsu, sannan su kuma ga abin da za su biya na jizya lokaci-lokaci. Ko ku mutanen da an ka kulla alƙawali da su, ba a ci su da yaƙi ba, an kira su da musulunci ba su karɓa ba, sun ka yadda sun ka ba da jizya, an ka kulla alƙawalceceniya da su na zaman lahiya akan za su ba da jizya, to kada a zo kuma a tursasa musu a ce sai sun shiga musulunci. To li ahlil ahdi, ga mutanen da an kai alƙawali da su, alal dukhuli, akan shiga fihi, cikin addinin na bisa ga tursasawa. Allah subhanahu wataala ce qad tabayyana rushd, haqiqa shirya ya bayyana, min al-gayyi, daga bata, halaka. Halaka addini ya bayyana ga hili, shirya ta bayyana ga hili. Zahar bil ayatil bayyinati, shi addini ya bayyana da ayoyi bayyanani ga sunan daban-daban, da dalilai na hankali da dalilai na ilimi, duk ga suna, abin da kaka ji ga kunne da abin da kaka gani da ido, ya tabbata dai lalle gaskiya ta bayyana ga hili ga wanda ka son yabinta, sai dai in ya kiya. Annal imani, cewa imani rushdun shari'a na, wannan shine shari'a, kai imani da abin nan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to shine daidai. Wannan ga hili yake, duk wanda aka kahiri ya san hakan. Wal kufr, kuma kafirci, ka kafirce mu abin nan da ya zo da shi, shi ko lalle gayyun bata na, halaka na, ya bayyana ga hili, babu wani ruhe-ruhe. To huwa dalalu, shine bata, abin da ake kira da gayyu. Wa huwa dalalu, shine bata, fil mu'taqad, ga abin da ake kudurtawa. Yanzu ka kudurta abin da ka kudurta bisa ga bata, bisa ga ba daidai ba, to shi ake kira algayyu, yawa, wanda ba musulunci ba. To nazala, wannan aya ta sabka fi man kana lahu auladun, ga wanda adda ƴaƴa, min al-ansar, daga cikin mutanen Madina, tahawwadu, da suka shiga addinin Yahudanci. Dama wato mallamai sun yi saɓani sosai akan abin da dalilin saukar wannan aya. To Shi na Mallam Abdullahi ya kawo wannan. Akwai wani mutumin Madina wanda ake kira Abul Husaini, wanda ɗiya ne guda biyu suka bi Nasara da suka taho da Sham suka kawo mai sai suwa nan Madina. To waɗannan yaran guda biyu sai suka kumce su, to har sai suka getta musu addinin Nasaranci, sai suka bi su. To da sun ka tashi koma Sham, sai sun ka ja yaran sun ka tahi da su. To sai ya to inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo mai ƙara, ya ce, "Ya Rasulullah, ina son a taya kwato min yarana." To shi na sai wannan aya ta sauka cewa la ikraha fid dini qad tabayyana rushd min al-ghayy. Ko kuma can kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutanen Madina dama akwai Nasara suna nan cikin su da Yahudawa. To lokacin da sai sun yazan duk matar da ba ta haihuwa ko ‘yan ɗiyanta da duk ta haihu sai su mutu, to sai ta ce duk yaron da ya tsaya cikin ɗiyan da ta haihuwa, in mace in namiji, to za ta sa shi bisa ga addinin Yahudanci. To sai ya zan yare da yawa daga cikin yaran lansarun mutanen Madina sai ga sun zama Yahudawa, sun ka cakuɗe da su. To lokacin da suka saba alƙawalin da Annabi ya yi da su na zaman lahiya, suka haɗa kai da kahiran Makka ana ƙulla ma Annabi sallallahu alaihi wasallama sheri da kuma minahikan cikin Madina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kori Banu Nadir waɗanda a cikin Madina ko an ka wace su, an ka kore su. To sai ya zan ko da an ka hamo yara da yawa a shaidu suna tare da su, sai sun ka taha sun ka tare da su. To suna sai aka kama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ma Annabi, to ya za a yi? Sai ya ce ala ikraha fi din kad tabayyana rushd min al-ghayy. Babu cilasa ba a cewa lalle sai sun saki wannan addinin sun dawo. To wannan shine. To shi na ya ce ta sabka ga waɗanda adda ‘ya'ya daga cikin mutanen Madina ta hawwadu da suka bi addinin Yahudanci. Na'am. Fa arada ikrahahum, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuhi cilasta musu alal Islami, bisa ga musulunci, akan cewa lalle sai sun dawo sun bi addinin musulunci. To sai wannan aya ta sabka. Fahiya, don haka, saboda haka kenan, khasatun bi ahlil kitabi, ta keɓanta ne ga Ahlul kitabi. Yau su abba a cewa dole sai an tilasta musu sun dawo sun shiga cikin musulunci. Au amun, ko kuwa suka ce a'a, ai wannan aya ta game kowa da kowa. Harkon musulunci iyaka a zo a gitta ma da awa, a gwada maka musulunci da muhimmancin musulunci da mahasina da kyawawan halaye na musulunci, da nuna cewa abin da kake bisa gare shi ba daidai ba ne, ga abin da a gaskiya, ga abin da a shari'a, a ƙawata maka musulunci, a gyara maka shi, sai ka bi. To wannan shine farko, amma ba a tilastawa. Amma mansukhun, wanda an ka shahe ne, bi qaulihi, da cewa Allah, jahidul kufar, ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffar wal munafiqin wa ghaluz alaihim. Wannan aya ta jihadi ita ta shahe wannan, haka wasu mallamai sun kace. Amma wal awwalu, na farko, inji mallam Abdullahi, cewa ga Ahlul kitabi ta sabka, to aula shine mafi cincimta, wannan shine yahi. To fa man yakfur bi taguti, duk wanda ya kafirce bi taguta da shedan, wa yu'min billahi, yayi imani da Allah, to faqad istamsaka, haqiqa yayi riko, bil urwatil wusqa, da ya giya wadda amintatta, bil aqdi, ai yayi riko da kulli al muhkami, kyautatacce wanda bai walwalewa. Duk wanda ya riko addinin Allah, to lalle ya riko da giya wadda ba ta walwalewa, ya kafirce ma dagutu. Wato kamar mallaman nan nasu waɗanda ka kawace musu gaskiya abin nan bata, su nuna musu addinin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama ba gaskiya ba ne, suna ɓoye musu gaskiya, su ko suna yi musu biyayya, sun zama ɗagutu gare su. To duk wanda ya kafirce musu yadda ya yi imani da Allah, ya ku Ahlul kitabi, to ya yi riko da yaggiya wadda addaidai wadda amintatta. Sannan duk wanda ya kafirce ma shedan, ya ƙibiya hanyoyin shedan, ya yi riko da hanya Allah wadda addaidaitacciya, to haƙiƙa ya yi riko da yagiya wadda amintatta. To wal wusqa, shi al wusqa ɗin nan mu'annasul awsaqi, mu'annas ne, mu'annasi ne na al awsaq. Al awsaqu, awsaqu sai a ce wusqa, kamar da ake cewa akubra ga akbaru, kamar da aka cewa fudula da afdalu da irin Su'uda ga irin as'adu, dula da adwal. To shi dai an mu'annasi ne. Don haka alwusqa kenan, al'urwatu kaga alwusqa. Na'am. To lam samu wadda babu kacewa laha gare ta, hatta tu'addiyahu, har sai ta kai shi ilal jannati, zuwa ga aljanna. Wallahu, Allah, sami'un, mai jina, bil aqwali, da zantuttukan kudumumuwan da kuka yi, alimun, masani na, bin niyati, da abin da niyoyin ku waɗanda a cikin zukatanku. Na'am.
والله ولي الذي الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ce Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala, waliyu shine majibinci, ai Nasiru shine mataimaki, mai taimakon allazina amanu, waɗannan da suka yi imani da Allah da manzon Allah da ranar lahira. Ai allazina, waɗannan, alima, da Allah ya san, annahum su yuminuna, suna imani, waɗannan da Allah ya san cewa su mu'minne na, ko Allah ya san za su yi imani, ya zan ba su riga sun kai imanin ba, amma Allah ya san cikin ilimi ne, ya san lalle za su musulunta su yi imani da Allah da manzon Allah. To yukhrij, to shine an majibincin al'amarin su, yukhrijuhum, yana hishe su, min az-zulumati, daga zulumai. To menene zulumatu ɗin nan? Sune aljahal, jahilci, wal hawa, da son rai, washubahi, da rikice rikice, al mu'addiyati, masu ja'ilal kufri, zuwa ga kafirci. To Allah na shirye su daga duhwai zo ila yahdihim, ya shirye su ila nuri, zuwa ga haske. Ai al-imani shine imani wa eh oh na'am, Allah haka nan da abin da ke bima yahdihim, da abin da ke shirye su ila nuri, zuwa ga haske. Wai Allah na aza su ga abin da zai kai su zuwa ga hasken nan na imani, hanyar da za ta bi, ko wanda zai aza su bisa ga shari'a, ko abin da zai jan su zuwa ga shari'ar nan, zuwa ga hasken nan na imani. Wallazina kafaru, waɗannan da suka kafirta, ai allazina, waɗannan, alimallahu, waɗanda Allah ya sani, ya san annahum su la yu'minuna, ba su imani. To su ko musammimuna, masu dogewa ne, abadan, har abada, alal kufri, sai kafirci, waɗanda fi ilmin lahi, cikin sanin Allah, lalle ba su musulunta, ba su imani, Allah ya san da haka nan. To su ko auliya, na'am, su ko masu dogewa ne bisa Allah ya san cewa masu dogewa ne akan kafirci. To su ko auliya uhum, majibintan al'amarin su, masu taimakon su, a dagutu shine dagutu, shine shaytan. Yukhrijunahum, suna hishe su, minan nuri, daga haske, alfidiri, na talitta, wanda Allah ka talittan mutane da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu maulidin yuladu alal fitrati, kowane wanda aka haifa ana haihuwa ta bisa ga fitira ta musulunci. In abin a ƙyale mutum na, kamar an ka ce a haihen mutum a bar shi cikin daji, to lalle bisa ga fitira zai tashi, addini na tauhidi. Ba wai misali a ce ya iya sallah mi, a'a, ya san lalle bisa ga sanin Allah zai tashi akan cewa lalle akwai wani Ubangiji wanda ya yi shi, kuma ya yi duk abubuwan gari a kewaye da shi na itace da duwatsu da bisashe da mi. To haka nan zai tashi, saboda babu wanda ya rabe shi. In ka ga mutum bisa ga wani abu, to lalle akwai wanda ya shigo mai da shi. Amma shi Allah yana talittar mutum bisa ga fitira. Illa anna abuwaihi yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, ko dai su mai sai ba Yahudi, ko su mai sai ba nasari, ko su mai sai ba majusi. Na to suna hishe su muna daga haske, suna hishe su daga haske na talitta ila zulumati, zuwa ga dufai, su ne ashukuki, kokance kokance, washubahi, da rikice rikice, a samu mutum shakka, a samu mutum rikici ga addini ne. Shi yasa ko muƙabala aka yi da wanda aka kahiri, da an ɗaga ɗaya ko sai ga ya rikici, saboda ba bisa ga gaskiya an ka aza shi ba. Abin nan da aka ɗora shi bisa gare shi Ba haƙiƙani ba ne, ba gaskiya ba ne. Sannan akwai wasu abubuwa waɗanda ba a bayyana mai, akwai abubuwan da aka cewa kada ma ya yi tunani a kansu. Saboda mi? Saboda da ya yi tunani zai gane abin da a gaskiya. Za ka ga 'yan kamar irin Kiristoci, in ana jayayya da wani wanda bai kai irin haka na ba, sai ce to shi wannan dai a bar shi, ko ba a ba shi dama na shi jayayya ko shi magana akan wannan matsala ba. Saboda me? Saboda shi ma bai da masaniya a kai. Sai haga musulmi suna hitowa da abubuwa da yawa, hatta cikin littattafansu suna bayyana musu, sai haga mutum kamar bai taɓa karanta wurin ba, amma kuma sunan mallami ya karɓa cikin addini. Saboda ba a bayyana musu haƙiƙanin gaskiya kuma ba a son su gane ta. Na'am. Wala'ika waɗancan ka ashabun nari, su ne ma'abuta wuta, kuma su khaliduna masu dawwama na fiha cikinta. Waɗanda a haka nan, to waɗannan su ne ma'abuta wuta. To haka nan, don haka koyaushe waɗannan ayoyi suna nuna muna wato koyaushe musulmi abin da yake ake so gare shi, ya yarda da Allah, ya yi imani da Allah akan shi ka taimako ne, shi ya yi shi, kuma shi ka taimako ne, shi ka kariya ta, shi ka yi mishi komi. Kada ka ɗauki cewa akwai wani mai kare ka ko wani mai taimako wanda ba Allah. Allah shi an majibincin al'amarinka. Su ko waɗanda ba su yarda da Allah ba, shaiɗan shi an majibincin al'amari ne. Lalacewa ta ga musulmi ya jingina al'amari ne ga kahiri, ya zan kahirai su ka tsaro ne, su ka kula da shi, su ka jibinta al'amura ne. Kuma abin bakin ciki irin yadda ƙasashenmu na musulmi suka samu kansu, sun mai da harkar tsaronsu da harkar kula da su da kare su da komi nasu ga kahirai. Su ka ba su tsaro, su ka ba su kariya, su ka yi musu komi, suna ba da maƙudan kuɗaɗe da maƙudan dukiyoyi domin kariyarsu. Yanzu wannan yaƙin da ke faruwa tsakanin Amerika da Isra'ila da Iran, wanda kwanan baya Muhammad bin Salman na Saudiya har da taro sun kai akan irin yadda Amerika ta yi musu. Amerika ta ba su kariya na cewa tana ba su kariya, duk harkar tsaron su gaba ɗaya ƙarƙashin hannun Amerika yake, ita ka tsaron su, ita ka kare su, ita ka tare musu waɗa in yatta. To yanzu wannan waɗa da an ka fara, ita irin ita kuma irin abubuwan da Allah ya bata, hare-haren da taka kai da sun kai yawa, sai gaba ɗaya duk harkar ta tsaron Iron Dome ɗin da ta sanan ga ƙasashen Larabawa, Saudiya da Kuwait da Bahrain da Dubai ko UAE, United Arab Emirates, da wacce ta guda da Jordan, a'a ba da Jordan ba, waɗanga dai su huɗu manyan ga su huɗu, da Kuwait da Bahrain da Saudiya da Emirates da Kuwait, to su da Qatar, su biyar kenan. To sai ta jaye wannan kare gaba ɗaya, sai ta kai mai Isra'ila. Sai ya sun ka zama ga hili, duk abin da duk inda Iran ka so sai ta kai hari inda sansanonin Amerika yake cikin waɗannan ƙasashen. Gaba ɗaya sai ta jaye wannan kariya, sai ta maishe ta Isra'ila. Kaga ya za su yi musu haka? Eh? Saboda mi? Saboda sun saki Allah. Sun ba da abin nan ɗin su wilaya su ga kahirai akan cewa su ka kare su, su ka taimakon su. Allah shi kare mu, Allah shirya mana su, shirya mu, shirya su baki ɗaya. Shi dawo muna da mutuncin mu da kwarjinin mu da ƙarfin mu, alfurmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan ba su da daɗi. Na'am. To sun masalla nabiyahu. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya sonce bakin ciki ga nabiyahu, annabi ne alaihi salam, bi qissati Ibrahima, da qissa annabi Ibrahima alaihi salam. Waton irin yadda kahirai ka gitta ma annabi sallallahu alaihi wasallama, suna ƙaryata manzanci ne, suna sukan manzanci ne, suna cewa ba gaskiya na ba. To abubuwan suna taɓa annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah na waɗa wa innahum la yukadzibunaka, ba haka suka ƙaryatawa ba ya rasulullah, kai sun san gaskiya kaka faɗa musu, ba kai suka ƙaryatawa. Walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhaduna, waɗanda suka zalunci kansu su ne kafirai, wal kafiruna humuz zalimuna, Suna musun ayoyin Allah ne. Kai sun san lalle gaskiya ka kai, kuma duk abin da ka zo mu da shi, ka zo musu da shi, sun san gaskiya ne. Don haka ba da kai suke ba, ka bar ɓata ranka don sun ƙaryata ka. Da ni suke abin, in ji Ubangiji, da shi suke. Na'am. To shi na ya sunce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama baƙin ciki da waɗannan ƙisoshi da aka guda uku. Ta farko wannan ta Annabi Ibrahim alaihi salam, irin ƙalubalen da ya sha da babban kahiri Numurudu, kahirin zamani ne Numurudu, babban kafiri wanda ya idda rububiyya, sannan da sauran waɗanda sun ka biyo ba, wadda ita ce mafi gamewa cikin waɗannan ƙisoshi. Na'am. Allah ya san ce mai bakin ciki kissa ta Ibrahim da kissa Annabi Ibrahim alaihi salamu ma'a Numruda, tare da Numrudu la'anahu Allah, Allah shi la'ane shi. Fa qala, ya ce alam tara.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله ياتي بالشمس من المشرق فات بها من المغرب فإن الله ياتي بالشمس من المشرق فات بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce alam tara, baka sani ba koko baka yi dibi ba, ilal ladina, zuwa ga wannan, ilal ladhi, zuwa ga wannan hajja da yayi jayayya, ai jadala, yayi jayayya da Ibrahim, Annabi Ibrahim, fi rabbihi, ga sha'anin Ubangiji ne. Baka yi dibi ba koko baka sani ba zuwa ga wannan da yayi jayayya da Annabi Ibrahim game da sha'anin Ubangiji, aradahu, yayi gittaya ma Ubangiji, fi rububiyyatihi, ga kadaita Ubangiji, ga ubazantaka, ya ce shi ma Ubangiji na, ya idda'in rububiyya shi Numrud. To ta'ajibun, wannan mamaki na sa mamaki na Allah ya gare mu, li hamaqatihi, don wota ce. In banda wota a zaka ce kai a Ubangiji? Kai ka san ba kai kai kanka ba, yin ka an kai, haihuwar ka an kai, wanda ka samu kanka ka san ba haka kake ba, ka san kanka tun tana ɗan ƙarami, sannan kai ka san ba kai ka ƙara kanka ba har ka zama wanda kake yanzu, sannan ka to ka ce kai ne Ubangiji. Wannan mamaki na muna Allah ka son mu yi mamaki, ana ba mu mamaki da abin, ba shi Ubangiji ka mamaki ba. An atahu Allahul mulka, don Allah ya bashi mulki, ai hamalu, ya bashi mulki, ai hamalahu badaruhu bi ni'matillahi ala zalika. Badaruhu, girman kai ne, bi ni'matillahi, saboda ni'ima Allah da ya yi bisa gare shi, hamalahu shine ya aza shi ala zalika, akan wannan ni'ima da Allah ya bashi ta mulki, shi an atahu Allahul mulka, ita ta kai shi ganin yayi ƙarhi har ya idda'i na rububiyya, ya ce shine Ubangiji. Wa huwa Numrudu, shine Numrudu, bi dhammin nuni, da wa nunun dhamma, shine Numrud ibn Kan'an ibn Kush ibn Ham ibn Nuh. Numrud dan Kan'an dan Kushu dan Ham dan Nuhu alaihi salam. Kaga bai ko da nisa da Annabi Nuhu, mutum ɗaya, biyu, uku tsakani ne da Annabi Nuhu alaihi salam. To awwalu shine farkon man tajabbara, wanda ya girman kai ya kangare, wadda ayayi idda ayan ar-rububiyyata, ubazantaka, ya ce shine Ubangiji. Ya kahin Fir'auna ko? Kahin Fir'auna. To ho sahibu sarhi shine ma'abucin katangan nan bi Babila, da accan Babila, wadda asanan na an santa, wadda ya gina katanga mai tsawo, ya ce zai ta yaƙi Ubangiji Annabi Ibrahim. Gina katanga hatta kai inda ba a jin sauti, ya hau da kibiya ya halma, an ka ce sai wani kihi ya gitta mai, sai jini ya sauko, ya ce ya kashe Ubangijin Annabi Ibrahim. Shi na Allah subhanahu wa ta'ala ƙarshe halaka shi da saboda kisan nan tahi. To ya ka kangara annan ko? An yi kangarar rumal.
Dan shi Allah ya bashi mulkin duniya gaba ɗaya. Yana cikin kahirai guda biyu da aka ba mulkin duniya, da shi da Bukhtu Nassar, wannan da ya zo ya darka ki shi ko Baitul Maqdis lokacin nan. Su ko musulmi da Zulkarnaini da Annabi Sulaimanu alaihi salam. To baka gani ba, baka sani ba, koko baka gani ba zuwa ga wannan da ya jayayya da Annabi Ibrahim akan sha'anin Ubangiji ne ga rububiyya tai, don Allah ya bashi mulki. Isqala Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce rabbiyal ladhi yuhyi yumitu, lamma kasara asnama, lokacin da ya kakkare gumakan nan. Wannan kissa wadda aka can cikin suratul anbiya'i, za suna dama yana suka gumakan, yana suka gumakan, ya za a taho ana bautar gumaka wani Ubangiji. To shi na da za suna wurin idinsu can wajen gari, sai ya ce inni saqimun, ban da lahiya. Wa nazara nazaratan fin nujumi fa qala inni saqimun. Dan lokacin suna alfahari ko masana ne ga ilmuka na taurari, wai sai ya diba sai ya ce lalle rashin lahiya zan yi, inni saqimun ma'ana zan yi rashin lahiya nan gaba, don haka ban ko ta haya yanzu, don ko na ta yi rashin lahiya zan yi. Ya diba ya gani. To shi na sai da sun ka tai sai ya todo ya sassara gumakan, sai ya ɗauga ta ya rataya mu babban. Sun ka dawo sai sun ka ga du'a sassara gumaka, suka ce man fa'ala haza bi alihatina innahu la min adh-dhalimin. Duk wanda ya wa uwayen gijin mu haka, lalle wannan mutum ya zalunci kai ne, ya zalunci kai ne. Don lalle bala'in da za a sabko mai ba ƙarami na ba. Eh, tunda su ya ka gaskiya su suka yi mallan. Ka gane, wai ya jawo mu kai ne musiba. Da suka ce lalle kun mun ji wani matashi, sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mun ji wani matashi yana ta zagin su, yana cewa ba su da umhani. Lalle shi ɗaya ka tawa shi musu haka. To sun ka to sun ka ce an tafa'alta haza bi alihatina Ibrahim, ya ce a bal fa'alahu kabiruhum haza. Babban gana su shi ya aikata, ai hasala ta yayi fushi. Yo shi kuka ɗauko ɗan ƙananan gumuka tare da shi kuce kuna bauta mai, ku bauta musu kuma ku bauta mai. Shi yasa ya hasala duk ya sassare su. Baraja'u ila anfusihim fa qalu innakum antumuz zalimun. Sun ka ce kai ku abba ku da gaskiya, wallahi ba fa daidai muke ba. Tunda a ka taba ganin ko moci ya dubbo ta gada muka yi mai, kuma a ce shi ya sassare su, lalle fa akwai wanda matsalar nan take. To sun manuki su ala ru'usim, an ka noce kai an ka to ai laqad alimta ma haula yanquna, ai kai san ba su ko magana balle su yi mi. Eh, ai shi hurce shi an mahi adana daga aiki. Eh, kai ka san ko magana ba su yi balle ni balle su yi aiki. To a zaka ce mun da su sun ka sassare su? Don ya ce fasaluhum in kanu yanquna, sun ka ce to ai ko kai ka san ba su magana balle aiki kenan. Sai ce to kuna bauta ma wani abin da bai da unhwani, bai unhwanin ku, bai cutar ku, hasali ma bai iya kare maka ne cuta. To shi na sai aka kai shi ga Numurudu, ya ce to kai halan wannan ubangijin naka da kake bauta ma shi awwa. To nan na magana tattashi shine man rabbukal ladhi tad'u, wane ne Ubangijinka wanda kake bauta ma? Wannan ɗaya daga cikin kissoshin kenan. Ga wata kissa cewa an kai shi Numurudu tara abinci ya mai yawa cikin sito-sito ne. To lokacin da an kai wata yunwa sai ya zan shi da adda abinci. To sai tunda shi da adda abinci, don haka dole a bi shi. Sai ce to lalle yanzu tunda shi da adda abinci shi ka ci da mutane kenan, babu wani mai iya cishe su in ba shi, don haka shi ubangijinsu. To in ka taho za ka amsa abinci sai mutum shi sujuda gare shi, to sannan a bashi abinci. Annabi Ibrahim alaihi salam ya taho ya yi tsaye, aka ce kai baka sujuda? Ya ce lallai ni ban sujuda sai ga Ubangiji na. Sai ya ce to wannan na ubangijin naka. To nan na magana tattashi. Sai ya ce rabbi allazi yuhyi wa yumiitu, rabbi Ubangiji na, allazi shine wannan yuhyi da ke rayasuwa, wa yumiitu shamatas, shine Ubangiji na. Ay yakhluqul hayata, shana talittar rayuwa, wal mauta kuma shana talittar mutuwa, fil ajsadi cikin jikunkuna, shi talicci rayuwa kuma shi talicci mutuwa, ba irin wanda kaka nuhi ba ya kai Numurudu. Qala sai ya ce huwa, ai shi Numurudu ya ce ana uhuyi, ni ma ai ina iya rayuwa, wa umitu kuma in matas, bil qatl ta hanyar kashewa, in kashe wanda nake son kashewa, wal afwi da yahewa anhu daga wanda nake son yahema.
Ni ma ina iya haka nan. Fada abira julayn ya ce a tafi gidan yari. An ka kira mutum biyu, faqatala ahadahuma, sai ya kashe gudansu, wa tarakal akhara, sai ya bar guda. Jemi wannan gigita. Eh? An ka tai an ka ɗauko mutum biyu ga su, sai ya ce wanga a kashe shi, ya ce kai na kashe ka, ya ce kai ko ta na raya ka. Fanqada bi zalika inda al-khassati, sai hujja tai ko girma ne sai ya katsu in bizalika, saboda wannan wauta da ya inda al-khassati, kun keɓantaccen mutane masu hankali da ilimi cikinsu ko cikin manyan gari sun ka ce wallahi mai gida ya faɗi wurin ga. Don lalle shi Ibrahim ba haka shaka mi. Eh? To tun nan su manyan gari sun ka fara, amma su gauga'u ka san mutane wawaye, an ka kama ihu, ye mai gida yayi abin nan, an kai ta ihu ana ihu wai mai gida yayi ranja. To falan ma ra'ahu, lokacin da Annabi Ibrahim ya tabbatar sashe shi, ya gane shi gabiyan wawa, amma yuhimu shana wai ihamantar da al'amata jahilai, saura gauga'u na mutane suna ta ihu suna kuwa mai gida ya yi rinja, mai gida ya kare Ibrahim. Eh? Kala Ibrahim, sai Ibrahim don ba na ko na akwai hujjar da Annabi Ibrahim ka iya jawo mai. Ya ce to wanga da hakka ce ya tashi ka raya shi. Eh? Kira ya ce mai haka. Ya ce wanga da ka kashe ka raya shi, ni haka nan Ubangiji na kai. To sai bai mai haka nan ba, saboda mi? Saboda wawaye sun shigo cikin lalura. To yanzu nan wannan ba ta yi. To sai annabi ya yi sama, Annabi Ibrahim ya ɗaga. Ƙala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce lahu gare shi muntakalan shina mai cirata ila hujjatin, zuwa ga wata hujja awdaha wadda an mafi bayyana ga hili min al'ula daga ta farko. Dab don tun kuɗiwa min mushagabati ga yayan nan. Wannan yayar da ta tashi ta gaugawa ɗin mutane ana ta ihu ana kuwa ana taɓi, wani murudu ya yi kaye. To sai Annabi Ibrahim ya kawo da ta zama ga hili kuma ta hi kira ga hankulan mutane, ce to tsaya ga wata. To sai haka kowa ya yi attention ɗine ya dawo. Allati wannan talabbasa biha al'ammatu ko?
تلبس بها على العامة.
Eh, me yasa maliman? Eh?
على العامة.
Akwai alakun. To talabbasa da yayi rikici biha da ita alal ammati bisa ga jahilai, ya rikice su, ya abin nan ɗinsu, ya tahi da hankalinsu, ya nuna musu kamar haka nan na. Don jahili dai aka wa wannan, a kire mutum masu rai, masu rai, kuma rayuwar ga Allah ya sata, kai ka san ba kai ka sata ba, ka kashe wanga, ka ce wai shi ka kashe shi, wanga kuma da dama raye ka gane, wai ka ce ka raya shi, to ta a'a. Eh, ai sai jahilai aka wa wannan. To sai Annabi Ibrahim sai ya kauce mu wannan, ai al'amat jahilai ad-da'afatu masu ramni na imani. To sai Annabi Ibrahim ya ce mai fa inna Allah yati bi shamsi min al-mashriq. Haƙiƙa Allah Ubangiji na yati shina tahuwa bi shamsi da rana min al-mashriq daga mahudar ta gabas. To ko fati ka taho bi ha da ita anta kai ka taho da ita min al-magharibi daga mahadarta da yamma. Shi ɗaya da kaso yanzu. Ni Ubangiji na shi ya talaci rana, ya talaci wata, ya talaci taurari. Sannan shi ka hitowa da rana da gabas, shi kashe ta yamma. To ni ko yanzu abin da naka so ka hito da ita da yamma, ka kashe ta gabas. Fa buhita sai aka ɗibotar da allazi kafara, wannan da ya kafirce. Sai ɗimoce ya gigice, babu hujja, babu wanda za a yi. Shi na ta hayyara, ya ɗimoce wanda heshi ya ɗimoce ya gigice. Sun maƙala sai ya ce ubnu lahu bunyanan fa alquhu fil jahim. Kai, ku gina min gina, a tara wuta, a hasa itace, a rura wuta, a jefa shi a ƙone shi. In ba haka an kai mai ba duk halaka ku zai. Duk halaka ku zai. Ba haka Annabi Musa wa wannan Fir'aun ya wa Annabi Musa ba. Eh, ƙarshe da ya abin nan ya ƙure shi. Ya ƙure shi. Sai ya ce mai la'in takhasta ilahan gairi la'aj'alannaka minal masjunin. Yace wallahi in kai riƙe wani Ubangiji wanda ba ni ba lalle zan kai ka gidan yara in darme ka. Eh? Shi na wala Abdullahi ya ce haza Daidanu safihil mahjuji alaihi yuqabilu al-hujjata bisabbi wat tahdidi. Illa ya ce wannan shine ɗabi'ar wawa wanda an ka kafa mu hujja, an ka hujjace shi, shina tunkara hujjan nan da zagi da ba da tsoro da barazana. To shi na shi Numrudu yawa Annabi Ibrahim alaihi salam, ya ce a ƙone shi a sa cikin wuta. To kuma haka an ka yi, an ka tara wuta, an ka tara itace, an ka tara wuta ce, an ka kukuta wuta, an ka hasa wuta, an ka hasa wuta, har yanzan babu wanda ko ka iya yi kusa ga wutar. Duk da tsuntsu ya bi ta kan wutar sai ya faɗo shi ƙone. To a za a yi kuma a jefa Annabi Ibrahim kamar tashi sannu, alhamdulillah. A za a yi a jefa Annabi Ibrahim. To sai shaidan ya taho cikin sufa ta mutum, ya ba su shawara ta minjaniki wanda za a yi bendo irin wanda suka amfani da shi wurin yaƙi, wanda aka jefa manya-manyan duwatsu cikin garuruwa, a bugi gina birni a jefa, kamar da yanzu a ce missile ko. To shi na an ka ɗauwara ai har ya koma missile. To sai a ɗarma shi, to sai an ka yi shi dai, an ka ɗarma Annabi Ibrahim, an ka jefa shi ta bindo ya faɗa ciki. To ana nan ta haka nan Allah subhanahu wata'ala ya aiko Jibrilu alaihi salam ya tarbe shi, aka shirya mai wuri cikin wannan wutan. Kuma Allah subhanahu wata'ala umarci wuta da ta zama sanyi, kullu ya rukuni bardan wa salama ala Ibrahim, ta zama sanyi da kuma sanyi mai lahiya, ta zama sanyi da kuma aminci da lahiya. Zan sanyin ba mai cutace ba, magana zahi aka yi ba, ko sanyin kuma mai aminci wanda zai samu lahiya gare shi. To har dai wuta ta faɗi ta abin nan, sai ga Annabi Ibrahim alaihi salam ya hito shi na ta takama saboda renja wanda Allah subhanahu wataala ya bar shi ya bashi akan kahirai. Kissan na can ta hide cikin Suratul Anbiya. Yace ubnu lahu bunyan, ku gina mishi gina, fa alquhu, ku jefa shi fil jahimi, cikin wutan nan. To haka dai an kai. Wallahu Allah la yahdi, baya shiryar da alqawm mutane azzalimina, masu zalunta kansu, bil kufri, da kafirci, bai shirye su illa mahajjati, zuwa ga hanyar nan ta al-ihtijaji, jayayya wanda za su yi su kare kansu da hujjoji, saboda ba su da su, eh saboda ba su da su ba. Duk abin da sun kai riko da shi, wato abuna mai ramni, ba su yi riko bil urwatul wasqa ba. Don haka babu da za a yi su gano hanya wadda daidaitatta wadda za su kafa hujja akan abin nan da suka yi na kafirci gaskiya ne, tabbatacce ne. Allah baya shirye su ga hakan. Aura ayata koko kaga kallazi kwatamcin wannan ba? Eh? A to. Minti 4 gare mu, da minti 3 mun ka fara. Dan shi. To ne.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala sai koma kawo kissa ta biyu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin waɗannan kissoshi guda uku waɗanda ya kawo domin tasalli son ci bakin ciki ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace aura ayata koko kaga e baka ga alkallazi kwatamcin wannan, ai masalin lazi marra ala qaryatin, Kwatamkacin wannan da ya shuɗe ala qaryatin, bisa ga alƙarya, hiya ita ce Baitul Maqdis koko Baitul Muqaddas, aw gairuha koko wata alƙarya wadda ba ita ba. Rakiban, alhali ne shina mahayi, ala himarin, bisa ga jaki, wa ma'ahu sullatu tinin, shina da abin nan sallatu tinin, kwando na ɓorai koko iccen tino wanda Allah subhanahu wataala ya yi rantsuwa da shi, wa tini wa zaitun, muna ce mai ɓorai, au inabin koko kwando na inabi, wa qirhi labanin, da makai na nono wanda yake ciki. Yana ga yana da kwando sanho ne wanda ya zuba abinci ne na inabi ko kuma ɓorai, sannan da ɗan makai ne ɗan wanda ya sa nono ne, ɗan abinci ne da abin sha ne. To wa huwa shine Uzairu ibn Sharhiya, Uzairu ɗan Sharhiya shine wanda ya taho bisa ga abin nan, bisa ga jaki ne, au gairuhu ko wani ne. Ya zan dai malaman abin nan dai sun yi ta saɓani, akwai waɗanda suka ce waɗannan ne, akwai waɗanda ce ba su ne ba. To mahi yawa duk wanda kaga Mallam Abdullahi ya kawo, to shine jumhurul mufassirin sun ka tai akai ne. To wahiya ita wannan alƙarya ta Baitul Maqdis khawiyatun, tana wadda afaɗaɗɗa, ai saqidatun, wadda afaɗaɗɗa, ala urushiha, bisa ga ruhinta, ai suqufiha, rufanta, bi an saqadatu suqufu, da cewa waɗannan rufai, rufi rufi na gidaddaji na wannan alƙaryar su sun ka fara faɗuwa, su sun ka fara rubtawa tukuna, sun masaqadatil hidan, sannan katangin ne sun ka faɗo alaiha akan ruhi. Iyakar rumbucewa annan ko don in gina ta fara faɗuwa sannan ruhi ya farma gina, to akwai alamar gidaje ke, akwai dama dama bisa ga ruhi shi fara faɗuwa sannan bangaye su farma ruhi, to iyakar roshewa annan kenan. Lamma kharrabaha Bukhtu Nassar, lokacin da sarki Bukhtu Nassar ya roshe ta, sanda ya taho ya kawo musu yaƙi, bayan ya shiga garin ya kakkashe su, ya darkake su, ya shiga garin, ko da ya shiga sai ya shiga wani wuri, sai ya iske wani wuri wanda ya tuli, ya iske jini na ta zabarbaka, sai ce mina na sun kai, sun ka ce ai lalle abin gana qurbani na wasu bisa shi na ibada an ka yanke shi na jin ne ya kama zabarbaka, ce wallahi ƙarya suka yi. To dama an ka ce lokacin da sun ka yanke Annabi Yahaya sun haka ce mai kai, to wannan jinin nashi da ya zuba sai kama zabarbaka, sai sun haka ma zuba ƙasa, da duk an ka zuba ƙasa sai jinin ya boro har sai wurin yayi tuli. To da ya to sai ya ga wannan tuli, shi na ce lalle a yi ta kashin su, a yi ta kashin su har sai sun faɗa mai abin da a gaskiya. To haka nan na sai ya roshe, ya kakkashe su, kuma ya roshe wannan alƙarya, wannan gari na Baitul Maqdis, Bukhtun Nassar. Qala, sai shi Uzairu ya ce anna, ai kaifa a yuhyillahu al yuhyi hazihi Allahu Allah yuhyi ke rayar da hazihi wannan alƙarya, wannan gari, ba da mota bayan mutuwar ta, ta risbe babu kowa ciki, ta zama kango. To isti'zaman, don girmamawa ne liqudratillahi, ga ƙudurar Allah ta'ala madaukakin sarki, ba wai shakka ya kai ba, ba shakka ya kai ba, kai Allah da girma shiki, yanzu wannan gari Allah da girma ne da iko ne da cakati, Allah kuma zai rayar da wannan gari. Ba wai shakka ya kai na a'a Allah zai iya rayar da waga ƙasa ba, a'a. Fa amatahu Allah, sai Allah subhanahu wataala ya matashe shi, wa albasahu, ya zamna shehi cikin halin nan na mutuwa, mi'ata amin, shekara 100, thumma ba'asahu, sannan ya tashe shi, ai ahya'u, ya rashe shi, li yuriyahu, domin ya gwada mishi zalika, yadda Allah ke rayar da abu wanda ya mutu. Qala ta'ala, Allah ya ce lahu gare shi, kam nawa labista kazzamna, ai tsawon lokacin da kazzamna, ai makasta huna, tsawon kwana nawa ko shekara nawa kazzamna nan. Kamar misali an ka ce an ka aiko mala'ika cikin sura ta mutum ana tambaya ce, ka san ko kwanan ka nawa ko shekarar ka nawa wurin ga? Qala labistu yawman aw ba'd yawmin, ya ce na zamna tsawon yini guda da safiya zuwa mareci, aw ba'd yawmin, ko kai sashin yini, don dai da rana na farkon yini, farkon yini ba da sahina ba ya shigo wannan alƙaryat, shi asali ne. To sai kwana ɗauke shi, to shikenan sai ya tafi. To bai tashi ba har sai zuwa kusan lokacin faɗuwar rana, la'annahu nama awwalan nahari, don yayi kwana farkon yini, faqubida, sai aka karɓi rayuwa tai, Wa uhyiya, aka rashe shi inda gurubi, gun faduwar rana. Fa zanna sai annahu, fa zanna sai yazzaci annahu cewa shi wannan yinin da ya tashi ciki ne yawmun naumi, yinin da yayi bacci na ciki ne. Yazzaci wannan yinin da yana da ya shigo garin ya dan kwanta ya kwana, to ya azaran nan na da ya tashi, don komi bai ja ba shi, eh, komi bai ja ba. Kala sai ya ce mishi, bal bari wannan zance, labista mi'ata am, labista ka zauna mi'ata amin shekara 100. Ai ba batun yini guda aka yi ba ko rabin yini, shekara ka 100. Fanzur ka yi dibi ila da amika zuwa ga abincin ka attini boran nan, wa sharabika da abin shan ka allabanu nonon nan, ka diba shekara ka 100 amma lam yatasannaha bai lalace ba, wari na canzawa abinci bai kama shi ba. In abinci ya lalace yayi wari saboda tsawon zama da yayi, to shi aka ce ma abin nan ta sannaha, ya abin nan ya lalace yayi wari. Shine Allah subhanahu wataala ce abin min hama'in masnun, daga bakan laka mai wari. Lam yatagayyar, bai canza ba ma a dole zamana tare da tsawon zamani. Shi abin ban mamaki, shi a farkon abin ban mamakin na an ka fara gwada mai, tunda shi an riga an ta sai bai gane ba, to ka fara diba abincin ka dai ta kwana. Wa afrada damira, an ɗayantar da lamiri, an ka ce lam yatasannaha ko li'anna da'am wa sharaba kal jins al wahid, don abinci da abin sha kamar jinsi gudana, a da abinci da abin sha kamar jinsi gudana, ba ce lam yatasannaha ba. Na'am. Wanzur kai dibi ilahi maraka zuwa ga jakinka kaifa huwa da shiki. Fara ka dibe shi a ce to kalle jakin da ka taho da shi. Fara'ahu sai gane shi mayyitan matacce, wa izamahu yaga ƙasanai, wa izamuhu ƙasanai bidon farfaru na taluhu suna walƙiya. Sai ya gane shi sakelatun ɗine ƙasanai ga su har sun yi hori suna walƙiya, ko alamun maski babu saboda tsawon shekaru. Eh, saboda bushewa. To fa alna mun aikata zalika wannan la ta'tabira, domin ka lura bihi da shi, ka yi itibari kasancewa Allah mai iko na akan komai. Sannan wala naj'alaka, domin mu sanya ka ayatan alama alal ba'th bisa ga tashin alkiyama, ka zamo aya lin nasu ga mutane alal ba'th bisa ga tashin alkiyama. To sannan wanzur kai dibi ilal izami zuwa ga ƙasa min himarika na jakin nan naka, ka kalle su kaifa nunshuru hawa da muke tashe su ainu fiha muke rashe su. Ya kalle su sai ya ga ƙashi na tahowa yana haɗewa da ɗan uwa ne. Summa naksuha, sannan mutufa tashe su lahaman nama. Bayan sun hahaɗe sai jiyoji sun ka tattaho, sai ga nama ya taho ya ruhe, sai ga fata da gashi da komi. Eh, fa nazar sai yayi dibi ilaiha zuwa ga jakin nan nashi, zuwa ga ƙasan nan kenan. Wa qad tarakkabat, alhali sun hauhawa da junansu, tunda ya riga zan sake latun ƙasan ma sun saki junansu, sun ka tashi suna hahaɗewa, sai ga sake latun na jaki ya tashi, sai ga nama da jiyoji da fata duk suna tahowa, sai ga gashi, sai ga jaki. Wa kusiya an tuha ta shesu lahaman nama, wa nufikha aka busa a ruhu rai fihi ciki ne, cikin mi, cikin wannan jaki. Sai ga jaki ɗaya ya tashi, wani haƙa ya shisheka, sai ga shi yana ta irin shishekan nan da jaki kai. To falamma ta bayyana, lokacin da ya bayyana lahu gare shi, ma lokacin da zalika wancanan ka abu ta bayyana lahu ya bayyana gare shi bil mushahadati ga da ganin ido, gashi ga hili yana gani. Tunda sannan ilmi na gare na yaqini na cewa lalle ana Allah na tadda matattu. Yanzu ko yana da ilmul mushahadati, can ainul yaqini gare, yanzu ko ya samu mi, ya samu can ilmul yaqini gare, yanzu ko ya samu ainul yaqini bil mushahadati. Kamar misali kaga hayaki ya turnuke nan bayan, ka san lalle wuta ta, hayaki ya turnike ya sama, ka san ƙasa wuta ta, to sai ka kewo sai ka ga wutar gata ita ta, ka samu ainul yaqini kenan. Na'am. Wa alima yasan anna Allah haqiqa Allah ala kulli shay'in qadir, mai iko na ala kulli shay'in akan dukkan komi. Qala sai ya ce alamu na sani bil mushahadati da ganin ido, anna Allah haqiqa Allah qadirun mai iko na ala kulli shay'in akan dukkan komi da komi.
Wanda Allah subhanahu wata'ala ya rayar da jakin ga yana kallo, to lalle Allah mai iko ne akan rayar da duk matattu gabaki ɗaya ranar alkiyama. Alhamdulillah, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah.
Allah ya rahama su kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. هذه هديتنا إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Allah dan Asma'u kai suna don sifatika al'ula. Allah dan alfarmashi annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don mutanen Badar, don shuhada Uhud,